في النون والتنوين والمدود.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. Kamar yadda muka tiki a wancan darasi na 18, yanzu za mu ɗaura akan darasi na 19 insha Allah. Za mu tashi akan almaddu lazimul kalimiyul musaqqal. Wa huwa an yakuna ba'da harfil maddi harfun mushaddadun fi kalimatin wahidatin nahwu waladdallin. Malam ya ce almaddu lazimul kalimiyul musaqqal, maddu lazimul kalimiyul musaqqal wa huwa an yakuna ba'da harfil maddi harfun mushaddadun. Shine ya kasance bayan harafin madda a sami harafi mai ɗauke da shadda fi kalimatin wahidatin, a cikin kalma guda ɗaya. Wato bayan harfin maddi a sami wani harafi da zai biyo bayan shi mai shadda, ko kuma ka iya fassara shi ka ce mai nauyi, mushaddad, nahu wato thaqil, wato mai nauyi kenan, mai shadda. Shine farko malam sai ya kawo misalin wala dallin. Idan mun lura za mu ga dadun ɗin yana ɗauke da madda, to bayan shi kuma lamu ne take biye da shi, ita kuma tana ɗauke da shadda. To a wannan halin za mu ja shi, malam zai mana bayani a gaba. Bari in ga makaranto ainihin misalan da malam ya kawo. As-sakha, at-tamma, wa miqdaru maddihi sittu harakatin. Gwargwadon madda, gwargwadon tsayin da za a ja wurin harkokin da za a ƙidaya shine a jami'a a mishi a ƙidaya harka guda shidda. Wato za a yi mishi madda gwargwadon harka shidda. Shine inda malam ya ce wala dallin, as-sakha, at-tamma. To duk wa'innan idan muka lura su ba zaɓi suke da shi ba, wato guda guda shiddan haka za a ja shi. Shi yasa aka sa mata allazima, wato wanda yake na tilas kenan. An gane? To Allah ya sa mu dace. Wannan shine ƙarshen karatun namu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
في النون والتنوين والمدود.
Wassalamu alaikum.
سميته بتحفة الأطفال.